'Yar Arka kashi na biyu. Afra ture David ta yi tare da faɗin, "Let go of me." David da gaba ɗaya zarmalunsa ta gama tsayuwa. Babu ne ba abin da yake buƙata face ya ga ya shiga cikin alkubus ɗin Afra, musamman tun da ya ganta sanda suke rawa ya ji tafi da shi. Ya ce, "Please Afra, allow me to do it. I really need you." Afra ganin da gaske yake ta fara ƙoƙarin ta yi magana, amma kafin ta yi sai bakin shi ta ji a cikin nata. Haba, she has no choice. Face. Kai yarinyar nan sai da ya gama kissing ɗinta kamar yadda ya fara. Yake so ta yi yana tar mata da hankali. Afra gaba ɗaya ita ma ta fara fita cikin hayyacinta, musamman yadda take jiyo arbawan zarmalunsa. Abba a lokaci ɗaya ja kujerar motar ya yi baya inda ya kuma cakumo Afra. Nan fa kawai kaga ɗan kamfenta da ke manne a jikinta suka yi ƙoƙarin hana shi har ta haƙura. Har ya haƙura da ɗan cire ɗan kamfen. Haba, kamo zarmalu ta yi daga nan bai tsaya ba, kawai sai ya wangale ta da kyau da ƙarfi. Nan fa ya bugawa arƙalla wa pat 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 pat. Shi kam David nishin da Afra ke yi gaba ɗaya ya ƙara susuta shi inda ya ƙara saka zarmalunsa can ciki ciki tare da bugawa da ƙarfi. Afra sai faman faɗin wash take tare da faɗin so sweet. David gaba ɗaya ya takura. Ba yanda ya so ya yi ba ne domin a mota suke, babu daman ya sake ta yanda zai yi ya biya mata buƙata da kyau. Duk da ya kunna AC a motar amma gaba ɗaya ya haɗa zufa sosai. Faɗi yake, "Baby, do you like it?" Afra ta ce, "Yes baby, knock me, baby knock me, baby knock me." Ash ash wani irin matse shi ta yi da duka a hannunta biyu ta bayan shi alamar ya ƙara shiga da kyau sosai. Yayin da shi kuma yake ƙara bugawa da ƙarfi. Lokaci ɗaya ta fara ihu tare da faɗin ah ah oh tare da ture David da ƙarfi. Ta yi sauri ta matse ƙafanta tana mai sauke ajiyan zuciya alaman dai ta yi ta kawo ne. David kam zufa yake ta haɗawa tare da ƙoƙarin bugawa da kyau yadda take so. Daga duka alama ma shi bai kawo ba. Afra ta lura da hakan kuma ba ta tunanin za ta yi mishi komai a halin yanzu domin ba ta da ƙarfi da za ta iya tsinana mishi wani abu. Yanzu haka hankali ta ji maganar shi yana faɗin, "Baby, I need it more please." Ta ce, "I'm sorry, ba zan iya ba, na gaji." Ya ce, "Please Afra, ki bari in kawo mana, ban yi ba." Ta ce, "I can't, but let me help you." Kama mishi zarmalu ta yi inda ta fara bugansu. Haba, wani irin ihu yake saki tare da gurnani tare da matse mata kanta. Wayyo yana wani ihu sai faman nishi yake yana faɗin, "I Afra, I love you so much I." Kawai jin zuwan ruwan nan ya sai fito kan nan ya fito sha gaba ɗaya ya zube a jikinsa inda ita ma ya ɓata mata jiki. Wani irin nishi yake saukewa tare da faɗin, "Afra, I love you, I love you, you know how to do it, you know how to do it." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Daga haɗuwa yau har ka san na iya knocking." Janyo ta yi ta kwanto a jikinsa tare da faɗin, "Ina gane mutum a na farko idan na yi da shi." Tashi ta yi daga kan jikin nasa tana taɓa fuskar shi tana faɗin, "Oh I see." Lokaci ɗaya kuma ta fara ƙoƙarin ɗaukar riganta domin ta sa. Yana kallon ta har ta gama sawa sannan ya tashi zaune inda ya kuma cafko ta. Ture shi ta yi tare da faɗin, "Leave me, I have to go." Ya ce, "Where? At this time?" "No baby, ba zan bar ki ba. Gidana za mu tafi, ban gaji da ke ba please." Afra ta ce, "Ba zan bi ka ba. Ba ni ɗaya na zo ba. Ni da friend ɗina ne." Ya ce, "Za mu iya tafiya da ita." Mai da wandon sai tare da faɗin, "Call her mu tafi." Lokaci ɗaya kuma ya ce, "Mu je ki kira ta." Fita suka yi duka inda suka shiga cikin club ɗin. Hango Aisha tayi tana ta faman rawa ita da wani guy. Nufa wajen ta yi inda ya janyo hannun Aisha suka fita. Bayan sun fita Aisha ta ce, "Lafiya kike ta jana?" Afra ta ce, "Ke tafiya za mu yi. Za mu gidan wani ƙwarto ne da ni mu kwana can." Dariya Aisha ta yi tare da faɗin, "Shegiya yana ina?" Nuna mata David ta yi da ke tahowa inda suke. Aisha hankali ta ce, "Afra." Ba ta kai ƙarasa maganan ba ya zo ya ce su je. Kai tsaye motar suka yi inda Aisha ta zauna baya, Afra na gaba. David da Aisha suka gaisa inda suka fara hira jefi jefi. Kai tsaye gidansa da ke Barnawa suka nufa inda ya on sai mai gadi ya buɗe. Ba ka jin ƙaran komai sai na karnuka. Bayan ya shiga.
Ya faka motar ya je su fito suka fito. Fita suka yi inda suka bi shi kai tsaye falo ya yi inda gidan ya haɗu sosai duk da bashi da wani girma sosai. Two bedroom ne gidan. Nuna ma Aisha ɗaki ya yi inda ya ce ta shiga in za ta kwanta. Ya ja hannun Afra suka yi ɗayan ɗakin. Aisha ƙare ma falon kallon ta inda ta ga hoton gunki da hoton shi duk ya sha cross, ta ce, "To, amma Afra ko 'yar iska. Yanzu har da wanda ba musulmi ba ta ba shi kayan daɗi. Tabɗi, gaskiya ta fi ni iya shege. Ai ni duk tsiyana ba zan iya cin arne ba. But kut wanda baya sarki mai goge kashi da tissue." Haka dai Aisha ta yi ta surutai tare da faɗin haka in ka gan shi za ka ɗauka musulmi ne. Lokacin da ta yi ɗakin ɗayan nuna mata inda ta ga gado lafiyayye. AC ta kunna tare da hayewa gadon. A kai tsaye motarsu wani ɗan ƙaramin gida ne suka shiga inda ya fito kai tsaye ya yi cikin falon gidan wanda ya mugun haɗuwa da saruwa. Gidan babba ne sannan gidan sama ne. Zama ya yi a kan kujerar falon yana danna wayar shi. Abokanan shi ne suka shigo suma suka zauna suna hira da Afra. David suka gani a mota. Wani mai suna Kamal ya ce, "Kai, amma fa guy ɗin nan yanda yake ban tunani zai ma yarinyar nan da wasa." Dariya suka sake duka amma banda AS da ya saki tsaki tare da faɗin, "Please, you guys are disturbing." Kamal ya ce, "Oh AS, kana da problem ko baka da abun da muka gani ba ne?" As ya ce, "Ina gani, what's your problem with it? To kuma me naku a ciki?" Kamal yana ƙoƙarin magana AS ya katse shi tare da faɗin, "Please, ban son jin maganan, I hate it. Ai nanata na nanata magana tun muna hanya kuke ta magana har yanzu, for God's sake. Haba." Kamal dariya yayi tare da faɗin, "Mun bar magana, amma abun ne abun dariya yanda su duka suka fita hayyacinsu kaman." AS tashi yayi tare da barin wajen, ganin hakan ya sa Kamal yin shiru.